Ranar da Allah maɗaukin sarki zai sa a yi busa, Israfil ya busa cikin ƙaho, a tayar da matattu kaf, halittu da suka mutu, mutane, abin nan da aljannu da mala'iku da dabbobi, gaba ɗaya kowa zai tashi. To wannan ranar ita ake nufi da imani da rana ta ƙarshe. An kira ta da ranar ƙarshe saboda wannan ranar shi kenan, daga sannan an ƙare kuma da ranaku da kwanaki na duniya an ƙare. To imani tabbatarwa da yadda da wannan ranar ya ƙunshi abubuwa kamar haka, shi ma abubuwa ne guda huɗu. Na farko daga cikinsu, mutum ya tabbatar yadda da cewa lallai ranar nan za ta zo, za ta afku. Akwai ranar da lallai wannan busa ta biyu za ta faru, kuma dukkanin waɗanda cikin kabarurruka za su tashi, za su fito cikin kabarurrukansu. Sannan an fito kuma Allah Maɗaukakin sarki zai tara mu halittu gaba ɗaya wuri guda, da dabbobi da mutane da aljannu da mala'iku, duk Allah zai tara mu wuri guda. Abu na farko kenan, ka yadda lallai ranan nan tana nan tafe, wadda za a tayar da kowa da komi, a yi wa kowa binciken kwakwaf na abin da ya aikata da abin da ya faɗa da inda ya tahi da abin da ya kudurta ma rayuwar shi, tun daga sadda mutum yake ɗan shekaru 15 har ya zuwa ran da ya rasu. Na biyu dangane da imani da rana ta ƙarshe shine mutum ya yi imani da duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin littattafai, abin nan a cikin Ƙur'ani da kuma ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na abin da zai auku, zai kasance a wannan rana ta kiyama. To ka tabbatar da wannan a ranka kuma ka yarda. Kuma in dangantakar magana ta samu ka faɗa, kuma ka jayu, ka lazimci abin da wannan abin yake tabbatarwa, yake lazimtar mutum, shine yin aiki don wannan ranar. Allah maɗaukin sarki ya tsare. Abu na uku daga cikin abin da imani da rana ta ƙarshe ya ƙunsa guda huɗu shine tabbatarwa da yarda da tafki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ceto da Annabi zai yi da sauran annabawa, da ceton da manzon Allah ya keɓanta da shi, Allah ya keɓance shi da shi, da kuma ceton da aka faɗa na abubuwan da za su ce, irin Ƙur'ani, irin azumi, irin mutanen kirki da ƙananan yara, irin ceton da za su yi ma iyayensu da suka mutu da imani. Mutum yarda da wannan, da ma'auni, da sirati, da awon ayyuka ɗin da za a yi, da kuma wuta da aljanna. To duka mutum ya tabbatar da waɗannan kuma ya yarda da su. To sannan abu na huɗu shine tabbatarwa da yarda da ni'ima da ake haɗuwa da ita a cikin kabari da kuma azaba da ake haɗuwa da ita a cikin kabari. Waɗannan abubuwa huɗu su ne imani da rana ta ƙarshe ya kunsa. Da zaran mutum ya kaɗa guda daga cikinsu, to imanin ka da rana ta ƙarshe ya zama matsala. Kafa guda ta ƙalle, kaga babu teburi, babu tsayuwa kenan. Allah madaukakin sarki ya tsare. To sai abu na shidda, rukuni na shidda shine imani da ƙaddara ta alkhairi ko ta sharri.